San baya boyuwa, gan shi kan fuskar ka.
Ina son ki fiye da yadda kike so na.
Ya kamata a ce ka fahimci cewar bana son ka, na tsane ka, kuma bana son ganin ka a rayuwata.
Ya kamata zuciyarki ta dawo aiki.
Zuciyarka da tunaninka duka ba sa aiki.
Kamar yadda rayuwa ba za ta yi ba tare da iska ba, haka Ahmad ba zai iya rayuwa ba sai da Aisha.
Kaga malam, idan zaki na zaka ka zage ni, amma kar ka sake ka ƙara furta mummunan kalma akan Ahmad.
Yanzu akan wannan wawan take faɗa ma haka?
Dakata. Kada ka sake bakinka ya ƙara furta wannan kalma. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Halittar ki ta tsaru, kin ƙware wajen furta zancen soyayya.
Duniya kowa da akwai abin da yake sa shi farin ciki. Ni kuma kai ne farin ciki na. Ta zan zubar da hawaye in dai kana nan.
Ba zai taɓa mayar da kai mara amfani ba.
Kana buƙatar hawaye a rayuwarka don kai kuka.
Jaka ne fa.
Soyayya da take ma ta gaskiya ce.
Nuna wallahi kai ne.
Zan iya komai.
An wuce an dawo, ita ce sana'ata. Ya ina ƙoƙarin danna 1000 kana ƙoƙarin ka kawo hannu.
Allah ya za a yi mu tsinci kuɗi.
Ka tsinci kuɗi ko tsinci kuɗi?
Mu tsinci kuɗi dai.
Kai abin mamaki ne, kuma na musamman. Allah ya san damuwarka kuma ya san wahalarka.
Labarin zuciya a tambayi fuska.
Aisha ga baki ɗaya rayuwanta ta gama ba ma Ahmad.
To lallai yana dab da rasa rayuwarsa.
Rai da rayuwa a hannun Allah suke, ba a hannunka ba, ka ji ko?
Ni na shiga rayuwar Ahmad, ba shi ya shiga rayuwata ba. Hakan ne yasa nake tausaya maka.
Ni kika mara akan wannan leburan banza? Sannan na baka dama haɗi da gargaɗi guda uku.
Labarin zuciya.